Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shi ne darasinmu na uku ko? Darasi na uku a karatun littafin Alwasiyatu Sughra na Sheikhul Islam al-Imam al-Mubajjal Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna cikin shahi na 32. Malai ce: wa idh kana al-amru kadhalika, faman sharaha Allahu sadrahu lil-islam fa huwa ala nurin min rabbih, wa kana mayyitan fa ahyahu Allah wa ja'ala lahu nuran yamshi bihi fi an-nas, la budda an yulahiza ahwal al-jahiliyya wa tariq al-ummatayn al-maghdubi alaihim wad-dallin min al-yahudi wan-nasara, fayara an qad ibtuliya bi ba'd dhalika. Malai ce: wa iz kana al'amru kadhalika, yayin da lamarin ya kasance kamar bayanin da muka yi da ya gabata, to kenan faman sharaha Allahu sadrahu lil islam, duk wanda Allah ya yulwanta ƙirjin shi domin fahimtar musulunci, fa huwa, wannan mutumin ya kasance ala nurin min rabbih, yana tahiya kan haske na imani da shiriya. Wa kana mayyitan, a can da mutumin ya kasance misalin shi kamar matacce ne, fa ahyahu Allah, sai Allah ya rayar da shi. Yana cikin mutuwa ta jahilci ko mutuwa ta rishin ilimi, fa ahyahu Allah, sai Allah ya rayar da shi. Wa ja'ala lahu nuran yamshi bihi fi nas, Allah ya sanya mai haske wanda da shi yake rayuwa, yake tahiya a cikin mutane. To duk wanda wannan ne halinka, fala budda, dole ne ba makawa, an yi lahiza, mutum sai ka lura, sai ka hango ahwalal jahiliya, halayya da ɗabi'un jahiliya, wa tariqal ummataini, zaka hararo hanyar waɗannan al'ummomin guda biyu. Al'umma ta farko al-maghdubi alaihim, waɗanda aka yi musu gushi, nasara kenan, jahilan da Allah ma ba su sani ba, waddallina, da batattu kangararru, Yahudawa kenan, ga ilimi ga shedanci, minal yahud, daga cikin Yahudawa, wan nasara, da nasara. Fayara, duk wanda ya samu wannan bayanin da malam yayi, to mutum zaka ga cewa an qadibtuliya bi ba'd zalika, sai kaga Allah ya jarrabe ka da wani sashe na nau'in jahiliyar al-maghdubi alaihim ko ta ad-dallina. Karatun karkashe ne safa kai da kanka ne. Malam yake cewa in dai Allah ya ruwanta ma kirshinka, kana kan haske na imani, Allah ya rayar da kai da tauhidi, to kai da kanka in ka tsaya ka natsu ka dubi kanka da kanka, zaka ga cewa ba mamaki akwai wata ɗabi'a ko wani hali ko wani aiki na Yahudu wanda kake nan ga abuka, ko na Nasara wanda kake nan ga abuka. In kana da ilimi ne a matsayinka na ɗalibi ko matsayinka na malami, sai ya zamanto ka zan wani shaidani shaidani, to ka tasirantu da Yahuda kenan. In kuma kai kana ganin kai jahili ne da kiki, baka da karatu, baka san Qur'ani ba, to kuma sai ya zamanto kana da kasawa a babin addini, to yanzu ka yi kama da mai annasara. An fahimci wannan? To za a ga cewa an jarrabe ka da wani sashe na waɗannan ɗabi'un, da haka sai ya zamanto wajibi akan kai ƙoƙarin gyarawa. Fa anfa'u ma lil khassati wal 'amma al ilmu bima yukhallisu an-nufusa min hadhihi al-waratat. Mala ya ce mafi amfanin abin da keɓantattun mutane suke buƙata, ya ce keɓantattun mutane su ne ma'ilmanta, masu faɗa a watakila, ko kuma manyan mutane keɓantattu, wal amma, da kuma sauran ragowar al'umma, gama garin mutane kenan. Mafi amfanin abin da ya kamata ka shigaltu da shi, al'ilmu, neman ilimi, bima yukhallisu nufusa, samun ilimin da zai tsalkake rayuka, zai tace rayuka, min hadhihi alwaratat, daga waɗannan ababen musiba da mutum yake afkawa. An fahimci wannan? Kenan mafi unhwanin abin da ya kamata ka kula da shi, samun ilimin da zai tseratar da tauhidinka, ya tseratar da imaninka, ya tsare tauhidinka ya zauna daram. Haka kuma neman ilimi da fahimtar abin da zai tsare ma sunna, neman ilimi da fahimtar abin da zai tsare ma imaninka, kada ka yi ridda bayan da kana musulmi, Kada ka zan fasiki bayan da kana mumini, kada ka zan dan bid'a bayan da kana kan sunna. Wannan shine mafi muhimmanci abin da ya kamata ku kula da shi. Ba kuma yadda za a yi ka samu wannan, dole sai kana neman ilimi na addini. Zuciya tana buƙatar abinci, tana buƙatar abin sha, kamar yadda gangar jikinka yake buƙatar abinci da abin sha. Ita zuciya abincinta da abin shanta kawai wanda zai rayar da ita shine wahayi, ƙur'ani da sunna. Shi yasa duk wanda ya yi nisa da alƙur'ani, gwargwadon nisan ka da za ka yi ma ƙur'ani da gwargwadon halakarka, gwargwadon kusancinka da ƙur'ani gwargwadon tsirarka, gwargwadon riƙonka da sunna gwargwadon tabbatuwarka da tsirarka. Duk lokacin da aka same ka baka karanta ƙur'ani, baka neman ilimin shi, baka neman fahimtar shi, baka sauran tafsirin malamai, karantarwarsu, baka halartar majalisan malamai, to zuciyarka za ta yi rishin lahiya. Shi ne za a waye gari ta bushe ko ta soma bushewa, har ta kai inda ma ta zamanto busassa, ta zama mai kaushi, mai tsauri. Ba mamaki ma a waye gari dutse ya hita laushi. Sun makasar qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai aka waye gari bayan Yahuda sun lalace, Banu Isra'il sun lalace, zukatan suka bushe, suka zamanto sun yi dutse tsauri. An fahimci wannan? To da yawan mun ka kalli halin mu a yau, abin da ya damu mu gyara zahirin jikinmu, in sa riga mai kyau, in sa hula mai kyau, in mata ne sa tufa masu kyau masu tsada, kyale-kyalen kayan ado. Sannan wajen abinci, in ci abinci mai daɗi mai gina jiki, shi ya damuwar mu. Amma ita kuma zuciyar gina ta ba a cika damuwa da shi ba. Yadda idan mutum ya shimu a hannu, ko yake da tension, ko yake da diabetes, ciwon siga ko sauransu, za ka gan shi ya kiɗime yana ɗawafi tsakanin likitoci. Wani lokacin ma yakan buƙatu ya hau jirgi ya bar ƙasar saboda neman lahiyar gangan jikin shi. Amma mafi amfanin wanda shine gyaran zuciyar bai damu da shi ba. Tunda idan ka karanta Qur'ani, Allah ya bayyana da cewa zuciya tana da cututtuka da take. Shi ya zaka shi mai nahi sai Allah ce fi qulubihim marad, suna da rashin zuciyarka na rashin lahiya. Yanzu rashin ikhlasi cuta ne, hasada cuta ce, kyashi cuta ne, minahici cuta ne, kin musulmi ba gaira ba sabab rashin lahiya ne. Wanda wannan cutar ba likita za ka zo ba wajen mai da sai ya rubuta ma magani a ce shi ka sha paracetamol ko shi ka sha kaza. Wannan za ka tuntuɓi ƙur'ani ne, shi kaɗai ne zai iya maka magani. Sai za ga mutum a zahiri na jiki yana da lahiya, amma a zuciya baya da lahiya. Amma kuma da yawa daga cikin mutane ba su damu ba, tare da cewa shi ne mafi amfanin abin da ya kamata mutum ya kula da su. Wa huwa shi ne kuma malai ce ittiba'u sayyi'at alhasanat, ka bi bayan mugun aikin da ka aikata ka dawo kana aikata kyaukyawa. Wato ilimin da malai yake nufi a nan shine mai bibiyar mummunan aiki da aiki na ƙwarai. Wal hasanatu ma nadaba Allahu ilaihi ala lisani khatamin nabiyina min al a'mali wal akhlaqi was sifat. Wal hasanat, kyaukyawan ayyuka su ne ma nadaba Allahu ilaihi, shine abin da Allah ya kira zuwa gare su, ala lisani khatamin nabiyina, a bisa kan halshen cikamakon annabawa. Ku lura da kyau, malamanmu sukan ce khatamun nabiyina ba a fassara shi da cikon annabawa, sai dai a ce cikamako. Allah sa kuna jin Hausa. Akwai bambanci tsakanin ciko da cikamako. Wato idan aka ce wani cikon sahu ne, cikon jama'a ne, wato shine zakkar mutane ke. An fahimci wannan? Amma idan aka ce cikamako shine wanda ga wani gurbin da ana neman a cike shi, ana neman wanda ya kai ya kasaita, wanda shi kadai zai iya cikewa, to sai a ɗauko shi a sa. To wannan shine matsayin annabi alaihi salatu wassalam. Da haka annabi ba cikon annaba ba ne, cikamakon annaba ne. An fahimci wannan? Yawwa. To abin da ya zo akan halshen annabi alaihi salatu wassalam min al'amali, na ayyuka, ayyukan da zaka aikata da gabobinka, wal akhlaqi, da kuma ɗabi'u, was sifati, da siffofi. To waɗannan su ne kyaukyawan ayyuka. Kamar nan wa Ibnu Taymiyya yana muna hoshin bakin menene alhasanat. To sai ce ma in kana so ka san alhasanat, shine abin da Allah ya kira zuwa gare shi a bisa kan halshen annabi alaihi salatu wassalam. Wannan abun ayyuka ne wanda gabobi ke aikatawa ko kuma wanda ake furtawa.
Wal akhlaq, da ɗabi'u, was sifat, da siffofi. Kenan ba a kiran aiki hasana sai annabi ya zo da shi. An fahimci wannan? Shi yasa yan bid'a ai sun kauce ma daidai lokacin da suke cewa man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, sai ka ɗebo bid'a ka sa a musulunci. Bid'a ba a kiranta ma hasana ne. Al bid'atu min as-sayyi'at, bid'a sayyi'a ce. Saboda me? Annabi alayhi salatu wasalam ya ce ai kullu bid'atin dalala. Siffantar wadda yayi ma bid'a da bata shi ke nuna cewa ita bid'a tana zangon as-sayyi'at ne, ba zangon alhasanatu ba. Saboda ba a kiran aiki hasana sai in annabi ya zo da shi. Ka yi wiridi, ka bira, ka haɗi, ka yi gutukulle, ka tashi ka ruga, an kaɗa ma ganga ka rausaya, wannan sayyi'a ce, ba hasana ba ce. Ka kwandare kana maulidi, daga ina ka zo? Ka ce kitabun rasi kawai, yana cikin sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba a kiran shi hasana saboda bai samu lasisi daga annabi ba alaihi salatu wasallam. To wanda yake wannan muni shine ka kirkiro bid'a kuma ka auna imanin mutane da ita. Hada ashaddu, wannan ya yi tsanani. Kai ne ka kirkiro bid'arka, sai na ce ban karɓa ba, sai ka ce ai wanda bai karɓa ba alamun bai da imani kenan. Alhali kuma daga gidanku ta hito, ba daga annabi take ba. Yanzu in ka rayu har ka mutu ba kai maulidi ba, Allah ba zai tambaye ka ba me yasa ba kai maulidi ba. Amma in kai maulidi ka mutu, Allah zai tambaye ka ina ka samu maulidi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda dai annabi bai taba yi ba, sahabbai ba su taba yi ba, tabi'ai ba su taba yi ba, tabi'ut tabi'in ba su taba yi ba. Wannan kowa ya ittifaki akai, har ɗan bid'ar sun yadda annabi bai taɓa maulidi ba, sahabbai bai san shi ba, tabi'ai, tabi'ut tabi'i, ala'immatul arba duka ba wanda ya san maulidi. To sai aka waye gari kace a yau wanda duk bai yi maulidi bai son annabi. To kaga sai mu ce kenan annabi ne mutumin farkon da bai son kanshi, tunda bai yi ba. Aisha ma kenan ba ta son shi, Abubakar kazalika, Umar kazalika, Usmanu kazalika, Aliyu, sa'irus sahaba duk ba su son shi kenan. Saboda me? Ba su yi ba. Sai mutum wani sai ce a su ba cewa su kai maulidi wajibi ne, cikon addini ne. Yo daman kan wannan ake rigima. Waye ce cikon addini ne? Waye ƙirga shi a babin nafila? Waye ƙirga shi a babin mustahabbi? Don ku lura, duk abin da aka ce wajibi ne ko aka ce mustahabbi ne, to ya zama addini kenan. Shi kuma addini sai inda nassi a Qur'ani ko sunna lokaci ake ɗaukar shi. Wa mimma yuzilu mujiba dhunubi al-masa'ibul mukaffira, yana daga cikin abubuwan da suke kawar da abin da zunubi ke wajabtarwa na azaba ko ukuba, al-masa'ibul mukaffira, musibu da Allah yake jarraba ka da su masu karkare zunubi. Wato mutum zai iya aikata zunubin da bai yi istighfari ba, bai tuba ba, amma Allah ya jarrabe shi da wata musiba. Ita wannan musibar ita za ta karkare wannan zunubi ne. Sai mala ya ce wahiya, ita musiba mai karkare zunubi ita ce kullu ma yu'limu, duk abin da zaka shi ciyon shi, duk abin da zaka shi zahin shi, min hammin, na kuncin rayuwa da zaka shiga, au huznin, ko damuwa da zaka shiga, au adhan, ko wata cutar da za ta shahe ka, fi malin, ta taba dukiyarka, gidajenka ko motocinka ko shagunanka, kasuwarka, dukiyarka, dabbobinka, au irdin, ko ta taba mutuncinka, au jasadin, ko ta taba jikinka, kamar cutuka da rashin lafiya da ke samun mutum, au ghairi zalika, ko abin da ba wannan ba. An fahimci wannan? Lakin laisa hadha min fi'li al-abdi. Sai dai malai ce ku lura, waɗannan musibun masu karkare zunuban bawa ba sa cikin aikin bawa, ba shi ba ne ke yi. Allah ne zai jarrabe shi da su kuma ya karkare mai zunubi da su. Yanzu galibi in kaga mutum yana ta hadari da mota kawai shi ta kare, in dai ba matasan nan masu ganganci ba, mutum dai mai hankali kamili ba zai yadda ba ya yi hatsari kawai shi ta kare bayan ya san mi zai biyowa bayan kawai shi ta kare. Allah ne ke kaddara mai. To sai Allah ya kaddara kawai ta kare, kaga ba shi ya sha ba. To a nan abin da ake so, abu na farko, ka yi imani da cewa wannan kaddara ce da Allah ya rubuta. Na biyu, ka yi haƙuri akan wannan jarrabar. To sai Allah ya saka ma, ya baka lada, kuma sai a waiwayi waɗansu zunubanka sai a share su. Shi yasa annabi yake cewa duk abin da ya samu mumini alheri ne gare shi. In ka taka ƙaya, Zaka ji zahi aiko shi ne yasa ya ce ai wa hiya kullu ma yu'lim. Zaka ji zahin ka taka kaya ko kusa ko karo ko abin da ya kama da haka. To in kai haƙuri ka dogara ga Allah, to sai ya zamanto wannan ma sai a karkare ma wani zunubin da ka aikata. Ko kuma a wani lokaci kawai za ga wani abu ya zo ya faru gare ka wanda ya ma taɓa mutuncinka. Allah ya tsare, matar ka ce ta je ta yi wani aikin banza, kaga zai shahe ka. Ko 'ya'yanka suka yi wani abin da bai da kyau, zai shahe ka. Ko kuma wani ɗan gidanku ya aikata wani abin da zai shahe ka, ya saka ka damuwa, ya taɓa mutuncinka, to sai ka yi haƙuri. To dalilin wannan sai Allah ya karkare ma zunubanka. Sai ma ce falamma qada bi hatayn al-kalimatayn haqqallahi min amalin salihin wa ifsadin wa islahi al-fasidi, qala wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin wa huwa haqqun nasi. Shaykhul Islam kenan ya ce lokacin da annabi ya gama bayani a cikin waɗannan kalmomi guda biyu, ittaqillaha haythu ma kunta, sai ce falamma qada, lokacin da annabi ya gama bi hatainil kalimatai, ya gama bayani a cikin waɗannan kalmomin guda biyu, ya gama bayanin haƙƙallahi, haƙƙin Allah a cikin hadisin ta ɓangaren min amalin salih, na aiki na gari da zaka aikata, wa islahil fasidi, da gyara ɓannar da kai. To bayan an gama bayanin haƙƙin Allah, kala sai annabi ya gayi cewa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'antu. Akwai wanda yake waje yana da rashin. Wa khaliqin nasa, ka ɗabi'antu a cikin mutane, bi khuluqin hasanin, da ɗabi'a kyaukyawa. Kenan abin da Sheikhul Islam yake so ya ce, hadisin nan da annabi ya ce Mu'adh ittaqillaha haythu ma kunta, ya ƙunshi ababe guda biyu: haƙƙin Allah. To shine Sheikhul Islam tun farkon darasin mu, haƙƙin Allah nan da yake ta bayani, da kuma ayyuka kyaukyawa wanda za ka yi ka samu kusanci da Allah, da kuma yadda za ka yi ka gyara ɓanna. To yanzu ya gama bayanin ɓangare na farko na hadisin kenan. To tunda an gama bayanin haƙƙin Allah, haƙƙin waye rage? Shine haƙƙin nas. To sai annabi ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka ɗabi'antu cikin mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Ya ce huwa haqqun nasi, wannan kuma shine haƙƙin mutane. To shi kuma kyaukyawar ɗabi'a, me ya kyaukyawar ɗabi'a? Sai ya ce wa jumma'u al-khuluqil hasani ma'an nas, matattara da dunkulallen bayani game da kyaukyawar ɗabi'a da ɗabi'antuwa da halaye na ƙwarai tare da mutane shine kamar haka. Husnul khuluq ne Sheikh Islam zai yi bayani yanzu. Kowa sai ya auna kanshi, in kana da su kana da husnul khuluq, in baka da ko ɗaya to baka da husnul khuluq, in kana da saura babu saura to akwai matsala. Na ɗaya, an tasila man qata'aka. Na daga cikin kyaukyawan ɗabi'a, wanda ya yanke da kai to kai ka sadar da shi. Bisalami, kai mai sallama, wal ikrami, ka girmama shi, wa du'a lahu, kai mai addu'a, wal istighfaru, ka roƙan mai gafara, was sana alaihi, kuma ka rinka yabon shi, wa ziyaratu lahu, kuma ka rinka ziyartar shi. Abokin gabanka ne ake so kai ma wannan ba, wanda ba ku shiri, wanda ba ku shiri shine ake so tunda ya yanke da kai, in ga gan shi ka ce mai assalamu alaikum. Bayan wannan kuma al-ikram, ka karrama shi. Ya zo ne ka ce wani bismillah, sai ka tashi kujera ka ce wani ga kujera zauna. Wa du'a lahu, bismillah, barakallahu fika, jazakallahu khairan, Allah ya saka mana alheri ko. Wal istighfar, in ka zo kana sallah, Allah wani da muke da matsala da shi, Allah kai mai gafara, Allah kai mishi afuwa. Wasana alaihi, in ka zo ka zauna cikin mutane, wani fa duk da muna da matsala da shi, wallahi mutumin kirki ne, shedan ne ya shiga tsakaninmu da shi. Wa ziyarati lahu, ka ɗauki tinanka ka zo gidan shi, wani duk da dai ba ma shiri, bai kamata ce mun yanke ba, na zo in gaida ka, in ga halinka, in ga iyallanka, Allah ya sa kuna lafiya. Wa ke yin wannan cikin mu? To ku sa muku wani washin baki. Abinda da yawa cikin mu ba su ganewa, ɗoka muke cewa in mu da wane muna da matsala to mutunan banza ne. Alhali kana iya zama mutumin ƙwarai, shi ma mutumin ƙwarai, kuma ku samu matsala tsakaninku. In ba da misali ko, Abubakar radiyallahu anhu mutumin ƙwarai ne ko na banza?
Bittifaqil muslimin, Abubakar mutumin ƙwarai ne. Umar mutumin ƙwarai ne ko na banza? Bittifaqil muslimin mutumin ƙwarai ne. To Abubakar da Umar sun taɓa samun matsala, rigima ta yi rigima. Hadisi ne a Bukhari. Umar ya tsaya ya baiwa Abubakar haƙuri, ya ba shi haƙuri, ya ba shi haƙuri, ya ce na ƙiya. An fahimci wannan? Abubakar ya bi shi, Umar ka yi haƙuri, ya ce ya ƙiya, kawai ta yi shebar shi. Sai Abubakar hankalin shi ya tashi, kawai sai ga Abubakar yana ta yi wajen Annabi alaihi salatu wasalam, zanen shi ma yana ƙoƙarin kwancewa, yana jan zanen. Annabi yana ganin shi ce, to wa ya taɓa min abokina? Wannan yana tahi da wani abu yau. Yana zuwa aka ce lahiya? Ya ce wallahi mu da Umar muka samu matsala, na ba shi haƙuri, na ba shi haƙuri, ya ƙiya. Ƙara ta zo gida Annabi ke da ko? To Umar da ya zo gida, shi ma yanzu sai ya sacce, ya huce, ya ce kai, a ce Abubakar ya bani haƙuri ban yarda ba, wannan bai kamata ba. Shi ma sai ya ta nema Abubakar, ya zo har gidan Abubakar bai isko shi ba. Sai ya ce to duk yadda aka yi yanzu yana majalisar Annabi alaihi salatu wassalam. Umar yana zuwa sai Annabi ya canza fuska, ya ɓata rai, ya ce Umar, me yasa kuke taɓa min abokina? Me yasa kuke damuwar Abubakar? Abubakar ya koma yana ce Annabi, ni ne ban da gaskiya, shi ne mai gaskiya. Annabi kuma yana mu Umar faɗa. Sai da Umar ya gurhana ya ce manzo Allah, mun tuba ga Allah, an gyara. Yanzu wannan matsala ce ko ba matsala ba? Cikin su wasan mutumin banza. To matsalar ka ta farko shine doka cewa duk in kun yi saɓani da mutum, to mutumin banza ne. Kuma ku lura, yana daga cikin alamun munafikai alfujuru fil husuma, fajirci a cikin rigima. In rigima ta haɗa ka da mutum, ku tsaya bakin rigimar. Amma mu yadda muke, sai ga duk inda ka tsugunna, wani mutumin banza ne, wani azzalumi ne, ka huɗu gaskiya, ka huɗu ƙarya, abin da yake ƙarami ne ka maida shi babba, kai ta kumburar da abu. Wai abin da kake so kowa ma ya ɗauka mutumin banza ne, tunda yanzu ku da shi ba ku da ba ku shi.
Har uban da ya haife shi ma.
To kun gani? Yanzu akwai wanda saboda jahilci, in ka samu matsala da shi, to in ya samu matsala da kai, to wanda ma ke mu'amala da kai, to shi ma yanzu maƙiyin shi ne. Wannan jahilci ne. To wannan shine ma'ana alwasiyatu sughra. Kowa ya je ya gyara, jama'a. Sheikh Islam ya ce abin da a kyaukyawan ɗabi'a, wanda ya yanke da kai ka sadar da shi. Dan uwanka ne, wannan ana samun shi cikin dangi sosai. Dan uwanka ne, wala Allah yana da arziki. Kun san wani lokaci mutanen mu abin da ba su fahimta, idan Allah ya yi mutum babban matsayi, to ba ka iya samun mu'amala da shi kamar yadda kamin ya samu wannan matsayin kake mu'amala da shi. Wannan mun ki yarda da shi, kuma haka ne. Idan mutum da ƙaramin ɗalibi ne, ku da shi ku kwana ku tashi, sai aka waye gari Allah ya sami shi albarka. Yanzu aka waye gari in ya buɗe wayar shi, bayan awa 1 ya ruhe ya buɗa, zai samu mai sashi 200. To kaga in da ku da shi kuna zama ku hira awa 3, awa 4, awa 5, yanzu baya da wannan lokaci. Idan da baya da kuɗi, abokin gare kun taso tare, kuka yi dako, kuka yi neman kuɗi. Idan da kuna awa 24 tare, yanzu business ta yi mai yawa, ya yi sabon abokai, ya samu sabuwar alaƙoƙi, hada-hada ta mishi yawa. Yadda kake samun shi a da, yanzu ba za ka same shi haka. Idan da bai da wata babbar posta a ma'aikata, sai aka ce an yi shi minista, ko aka ce an yi shi ya zamanto shi ne ambasadar a wata ƙasa, ko shi ne shugaban ƙasa gaba ɗaya. To mi mutanen mu suke? Sai mutum ya zo zace kaga matsiyacin can, taron kuka yi karatu, wai shi yanzu ya zama wani. To wani lokaci ba wai bai son mu'amala da kai ba ne, a'a, gwargwadon abin da ya sauka gare shi na lokaci shine yake baka. An fahimta? Duk mutumin da mutumin al'umma ne, shi da kashin bai haƙuri bai iya rayuwa da al'umma. An fahimci wannan? To mu rinka fahimtar wannan. To wani lokaci sai a samu kuna da dangantaka da ɗan uwantaka, wani yana da arzikin ne bai da ɗabi'ar ƙwarai ne, wani yana da ilimi ne amma bai da ɗabi'ar ƙwarai. To sai ku samu matsala da shi, sai ka ce to kai shi kenan, kai ba za ka ƙara zuwa gidan shi ba. Kun ba mamaki uwayenku wa da ƙani ne, ba mamaki kakanku ɗaya, ba mamaki kai da shi wa da ƙani. Suka ce a tun da ya yi kuɗi yanzu ya rena kowa, kai ka yanke da shi. Shi ne malam yake cewa an tasila man qata'aka bis salam, ka je ka rinka mai sallama, wal ikram, girman nan da Allah ya bashi ka girmama shi, wa du'a lahu, addu'a ka rinka yi mishi. In kana ganin kamar yana da kurakurai, sai ka rinka mai addu'a Allah ya gyara shi. An fahimci wannan? Wal istighfari lahu, ka roƙi Allah ya rinka gafarta mishi. Was sana alayhi, Dinga yabon shi da alherin shi. Sabanin mutanenmu na yau, in kai alheri sai a zaune shi, ba mai jin shi. Amma da kai kuskure kaɗan, to yatiruna biha farahan, ana ta murna, ana ta murna, ana ta murna. Yanzu malami zaka samu ya shekara 40 yana mu'amala da mutane. Wata rana sai shedan ya gallabe shi, yayi wani kuskure na ɗan adamtaka. To wani daga nan sai ya kama takardarka ya tsaga kenan, sai shi ya gama da wani. Alhali ko mutumin ƙwarai na yin zunubi ba. Misali, yanzu da za mu samu malami ne Allah ya jarrabe shi ya yi zina, ya za mu ga abu? Yana da muni ko? Yana da muni ko ba da gaske ba ne? Babban zunubi ne. To amma sai muka bincika, wannan ba ɗabi'ar shi bace. Kamin yayi wannan ba taɓa sanin shi da zina ba. To yanzu ba ya da shi ya kamata mu ba, yanzu ne ya kamata mu kusance shi. Saboda mai yanzu tunda yayi so ɗaya, abun tsoron kada ya zama mai ɗabi'a. A yi ƙoƙari a tsamo shi ya tuba ya gyara. A zamanin Annabi wani su afka mai irin wannan. Mace ce ta zo ta ce ma Annabi, gani na yi ciki na banza, a tsayar da haddi a kaina. Annabi ya ce shi gyara ki aihu. Bayan ta aihu, yaro an yi shi kaza kaza da sauran, ai ce a tsayar da haddi a kanta. Aka tsayar da haddi a kanta. Bayan haddin kuma Annabi ya tsaya kanta ya yi mata sallah. Umar ya ce ikon Allah, duk wannan abin da ta aikata Annabi kai mata sallah? Ya ce to Umar, bari in gaya ma, wannan ta tuba tuban da da za a raba ma gida 70 shi a Madina duk za su je aljanna. Kenan kada ka ɗauki cewa abokinka ko matarka ko ɗan uwanka ko malaminka ma'asumi ne. So da yawa da baki muna cewa mun yadda kowa ba masumi ba ne, amma lokacin da kuskuren ya zo sai ga kuma kamar mun koma kudurta cewa ne akwai masumi. Ba haka ba ne ba? To wannan matsala ce, wannan matsala ce, musamman mutumin da mutumin kirki ne, ba san shi ba da halayya wanda suke mugga. In an ga yayi kuskure so ɗaya, to sai ya yi ƙoƙari a yi mai nasiha ya gyara saboda kare ya lalace. Shaykh al-Islam ya ce wa tu'ti man haramaka min at-ta'lim wal manfa'ati wal mal. Haka mutumin da ya hana ka, to kai sai ka bashi ilimi, ka bashi unhwani, ka bashi dukiya. Misali wannan, duk wanda ya karatu a makarantu, musamman a tsarin ilimi na zamani, za ga cewa akwai wanda suna maka hasada watakila ko suna maka keta a cikin karatu. To tunda sun yi ƙoƙarin su halaka ka, to kada ka ce bari a rama ma kura anniyarta. Tunda sun yi nemi ma keta, in Allah ya ɗaukaka ka saman su, sai ka ce to duk na san ku tare muka yi karatu ko yawa, to kai ka zo an baka post kaza, kai ma zo an baka post kaza, kai kuma sheka ga hili can ka ka gina ka zauna, kai kuma ga miliyan 1 zai ka ka jari, duk ka gama da su kenan. Ku lura da wani abu, duk lokacin da ake ƙoƙarin danne ka, to Allah daga ka yake. Musamman musamman in ka bari Allah ya ɗau mafansa. Yanzu ku duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, daga maholki ne matsalar ta fara. Ya kwanta yayi maholki, ya ga tauraru, ya ga rana da wata sun mishi sujada kaza kaza kaza. Baban shi ce mishi, Yusuf, wannan maholkin ka ɓoye shi, kar ka bari ƴan uwanka su sani, saboda akwai matsala, za su yi maka hasada. Ana nan ku suka ce kai, Yusuf din na ai ba shi kadai ba ne ga baba, ya hi son shi kaza kaza kaza. Suka ce to ya za a yi? Wani ce kawai a kashe shi a huce wurin. Wani ce a'a, kada a kashe shi, a ɗauke shi can wanda ya can. Wani ya ce a jewa shi rijiya. Suka yi ittifaki kan rijiyar, aka zo aka jewa shi. Ana na aka tsamo shi, da aka tsamo shi aka saida shi matsayin bawa. Ƴan uwan shi na jini suka yi mishi wannan. Ya zo kuma cikin bautar gidan da aka kawo shi, matar mai gidan kuma ta fitinu da shi, ta ce kawai Yusuf take so. Ta rurruhe ƙohohi, ta ce mishi hai talaka, zo mu yi ɓanna, ya ƙiya. Sai kuma ga mai gidan kuma sai ta juye magana a kan shi, ta ce to yanzu kai wanda ya nemi matar ka, me ya kamata kai mai? Illa an yusjana aw azabun alim, ai mai azaba mai tsanani mai raɗaɗi, ko kuma a sashi gidan kurkuku. Shikenan daga nan Annabi Yusuf ya je kurkuku. Da ya zo cikin kurkuku din ma wata sabuwar gwagwarmaya ce. Duk bayan wannan an yi ƙoƙarin a danne shi ko sai gashi ya hito daga kurkuku. Daga kurkuku sai ya zan minista. Yanzu ba ya samu ƙarfi ba, ya samu ɗaukaka. In kai ne mine ne za ka yi vengeance, ramuwar gayya? Ya ce duk za su gane kuransu, wallahi kowa sai ya ji jiki. Amma sai ga su yunwar ciki ta koro su, yunwa. Ya ce ya auna a basu, ya girmamar da su, ya karrama su. Aka waye gari ya ce ni ne ɗan uwanku Yusuf da kuka kulla mamakircin, ga inda Allah ya aje ni yanzu.
Daga baya ma ya ce ku je da su baba da su kowa duk a kwaso su, ku dawo duk ku zauna ƙarƙashi na. To mutumin kirki in ya samu iko afuwa yake, bai ramuwar gayya. Ku dubi Annabi alaihi salatu wasalam, kafin ya karɓi Makka, a Makka me ba yi ba? An kashe sahabbai, an doke su, an azabtar da su, har sai ta kai ma Annabi ma hijira ya bar gari. Amma da ya dawo Makka ta shigo hannun shi, sai yake ce musu me? Su je ya musu afuwa. To wannan shine ma'anar wa tu'tiya man haramaka, wanda ya hana ka ka bashi min at-ta'limi ilimi. Wani lokaci za ku zo kuna neman ilimi, kana ƙasa, mutum yana sama da kai, sai kaga bai bika ma karatu, malam ce gyara ma sai ya kiya. To sai a wayi gari kai karatu ka huce shi, gobe kai ne malam din, sai kuma ya zo da littafi ka ce haba, kai ne ka ki bika min karatu a baka. To kada ka hana shi kai. Wal manfa'a, unhwani, in ya saba ma keta ya hana ko na abu na unhwani, kar ka hana shi kai. Wal mali, dukiya, in kana da ka bashi. Kuma wa ta'fu amman zalamaka, ka rinka yin afuwa ga wanda ya zalunce ka fi dame, wajen zubar da jininka ko na danginka, aw malin, ko ya zalunce ka a dukiyarka, aw irdin, ko kuma a mutuncinka. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa ba'du hadha wajibun. Ka wannan bayanin da muka yi, waɗansu daga cikin su wajibi ne ka yi su. Kamar me? Wanda ɗan uwanka ne na jini, sadar da zumuntar shi ko da bai kyautata ma wajibi ne, haƙƙin da bai faɗuwa. Ai wani ya zo da Annabi yake cewa ina da ƴan uwa, ina sadar da zumuntar su suna yanke ni, ina kyautata musu suna munana ni. Annabi bai ce ba to tahi shi kenan, a ce mai yayi ya ci gaba. Kamar yadda yau wani zai zo ya ce ma malam, ina da wani aboki ko ina da wani dan uwa, mun yi rigima da shi, in na mishi sallama bai karbawa, in na gaishe shi bai karbawa, to kenan ni ma in bar shi? A'a, amsar shi ne ba ne, ba za ka bar shi ba, saboda in ka bar shi shedan ya ci nasara kenan. Ka zo ka yi sallama bai karɓa ba, mala'ikun da suka yi sun karɓa ba, me matsalar a ciki? To amma irin wannan halin kai ma sai shedan ya tunzuro ka, da mi yahi ni da zan yi mai sallama ya ki karɓa, mi zai gwada min da zai sa ina bayan shi mu gyara ya kiya? To wannan duk huɗu ba shedanci. Wa ba'dahu mustahabbun, wani daga cikin shi kuma mustahabbi ne. Kamar me? Kai afuwa ga wanda ya zalunci ka, wannan mustahabbi ne, saboda Allah yake cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda ya zalunce ka ya ƙetare iyaka akan kanka, kana iya rama. Amma Allah ya ce wala man sabara wa ghafara inna dhalika aiwa. Wanda yayi afuwa, yayi haƙuri, ya bari, to wannan ya aikata aiki wanda yake babba ne, wanda Allah madaukakin sarki yana ainihin son shi. Sai ya ce wa ammal khuluqul azim, amma ɗabi'a mai girma, allazi wasafa Allah bihi Muhammadan, wadda Allah ya siffanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita, huwa dinul jami', shine addini wanda yake mai tattarowa, li jami'i ma amara Allah bihi mutlaqan, ya tattaro dukkan abin da Allah madaukakin sarki yayi umarni da shi. Qala Mujahid, al-Imam Mujahid ibn Jabr yana cewa wa ghayruhu, da waɗansu malamai kamar Ibn Abbas, kamar Abu Malik da Ibn Abi Abza da Sa'id ibn Jubair, kamar yadda malam mai tahqiqi ya kawo, ya ce wa huwa ta'wilul Qur'ani, wannan shine tawilin Qur'ani. Me Ibn Taymiyyah yake so ya ce? Sahabbai ne suka zo gida Annabi alaihi salatu wassalam, suka ce ma Aisha, yaya ɗabi'un Annabi suke sallallahu alaihi wasallam? Ai Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u manya masu girma. Sai suna so san waɗannan ɗabi'un manya da mi da mine ne. Sai suka zo isku Aisha, aka ce ya ummul mu'minin, yaya ɗabi'un Annabi suke? Sai ta ce in dai kuna son ku san ɗabi'un shi to ku karanta Qur'ani. Kana khuluquhu alquran, ɗabi'ar shi kawai ita ce Qur'ani. An fahimci wannan? To kaga kenan khuluqul azim ɗin nan da Allah ya ce Annabi yana da, kenan shine addini man gaba ɗaya. Shine Ibnu Taymiya yake cewa wa amma al-khuluqul azim aw alladhi wasafa Allah bihi Muhammadan fa huwa ad-dinul jami' li jami'i ma amara Allah bihi mutlaqan. Kina wannan yana cikin al-khuluq, kuma shine mai ta'wilul Qur'an, fassara Qur'ani kenan. Kama qalat Aisha, kamar yadda Aisha take cewa kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'ar Annabi ta kasance Qur'ani ce. Wato ma'anar wannan, musulmi kai ƙoƙari duk abin da Qur'ani ya zo da shi na ayyuka kai ƙoƙarin yi, na ɗabi'u kai ƙoƙarin yi, abin da aka hana ka ka hannu. Wa haqiqatu, haqiqanin shi kuma shine almubadaratu, mutum yayi gaugawa, ila imtithali, zuwa ga aikata ma yuhibbuhu Allah ta'ala, abin da Allah yake so, bi tibi nafsin, a cikin jin daɗin rai, wa inshirahi sadri, da kuma yulwal ƙirji. Wato ma'anar wannan na daga cikin kyaukyawar ɗabi'a ko Kyaukyawan ɗabi'a haƙiƙanin shi shine duk umarnin da Allah ya yi ma, to kada ka yi kasala kuma kada ka yi jinkiri, a gaggauce za ka aikata. Sannan kuma in za ka yi aikin da Allah ya yi ma umarni, ka yi bi tibi nafsin, a cikin jin daɗi. Yanzu ko a ɗabi'a, in babanka ya sa ka aiki, ka yi aikin, amma da ya ce wani zo ka yi kaza, sai ka ɓata fuska, ka turo baki, ka ɗaga kai, amma ka yi aikin, ya san da ba bi tibi nafsin kai. To duk abin da ka yi na aikin ba zai birge shi ba, saboda me? Ba ka yi shi ba cikin jin daɗi. To in Allah ya ce kai sallah, kar ya zama to gaji qad qamatis sala ko hayya ala sala, sai kai yanzu yanzu muka yi sallah, yanzu yanzu muka yi sallah, sallah dai, sallah dai, sallah dai. Wani ma ya ce Shehu Umar, da Allah ba a iya rage min koda guda biyu. Ka wannan babu tibin nafs, haka ne ko ba haka ba? To Allah yana son in ya baka umarni kai a cikin jin daɗi. Ko mata gare ka kace mata kai min ruwan wanka, kai min ruwan wanka, kai da Allah na shi ka, ina zuwa, ɗan ruwan ma baka iya kai makanka. To ko ta kai su ba za su birge ka ba. Wannan kenan yana da muhimmanci, kyaukyawar ɗabi'a ce tsakaninka da Allah. In za ka yi ma Allah aiki, ka yi cikin jin daɗi. An ce ka ba da zakka, to ya dai aka iya ga ce ba Musa dai ba yadda muka iya, amma na a ranka baka jin daɗin ba da zakkar. Amma kaga in imanin ya zaunu da kyau, in lokacin zakka yayi kusa, daɗi ma kake shi, saboda yanzu an zo lokacin da zaka taimaka ma mai fukara. Shi yasa waɗansu ma kamin lokacin ma yayi sun hidda. Al-Abbas an mai Annabi sallallahu alaihi wasallam har bashi yake bin Annabi na zakka. Ce Annabi ga na bana, ga ma tabbai, a je a ba fukara. Ya zo karɓar baɗi ta, ya zo karɓar zakka, sai ce kai ba zan bayar ba, ku je ku ba mutane wuri. Aka dawo wajen aka ce Abbas ya ce a bashi yake bin mu, ya ba da na bana, ya ba da na baɗi, kar ku nemi zakka a wajen shi. Kaga masu yin ibada akan me? Tibu nafs. An fahimci wannan? Sannan wan shirahi sadrin, da kuma cikin yulwar ƙirji. Ya ce wa amma bayanu anna hadha kullahu fi wasiyatillah, amma game da bayanin cewa duk wannan abun da muke faɗa yana cikin wasiyar Allah, fa huwa anna isma taqwallahi, abin da zai tabbatar maka da haka, shi sunan kalmar taqwa, jin tsoron Allah, ya jima'u, wannan ya tattara ya haɗo fi'la kulli ma amara Allah bihi, aikata duk abin da Allah ya umarni da shi, ijaban, ko dai abin nan wajibi ne, wastihbaban, ko abin da yake mustahabbi ne, wa ma naha anhu, haka ya kumshi duk abin da Allah ya hana shi, tahriban, ta ɓangaren haramci, wa tanzihan, da ɓangaren karhanci. At-tanzih shine makruh, wanda ana so ka bar shi ne dan ka tsabtata. Sai ya ce wa hadha yajma'u huquqallahi wa huquqal ibad. Shi kuma wannan bayanin na aiki da umarnin Allah, wajibi da mustahabbi, nisantar haramun, nisantar abin da Allah ya hana, haramun ko makruhi, wannan ya hada tsakanin haƙoƙin Allah wa huquqal ibad, da haƙoƙin bayi. Tunda cikin haƙoƙin bayi akwai wanda wajibi ne, akwai wanda mustahabbi. Haƙoƙin Allah akwai wanda wajibi ne, akwai mustahabbi. Lakin lamma kana taratan, sai dai yayin da ya zamanto a waɗansu lokutayyan, yu'na bittaqwa, ana nuhi da kalmar taqwa, ana nuhin khashyatal azab, jin tsoron azaba, al-muqtadiya, wadda za ta hukunta lilin kifafi, mutum ya riƙe kanshi, anil maharimi, daga haramu, to ja'a mufassara, sai Annabi ya kawo kalmar taqwa a matsayin kalma fassararra fi hadisi Mu'adhin, a cikin hadisin Mu'adh, wa kadhalika fi hadisi Abi Huraira, haka ne a cikin hadisi Abu Huraira. Kan me Shaykhul Islam yake so ya ce a kalmar taqwa kalma ce wadda tana iya ɗaukar ma'ana guda biyu. Akwai lokacin da za a ce taqwallahi, ana nuhin ka ji tsoron azabar Allah, wanda jin tsoron azabar nan shi zai sa ka kar ka aikata haramu, sai a ce wannan shi ake nuni da attaqwa. Wani lokaci kuma ana iya gayin kalmar attaqwa ya zamanto ana nuhi da ita duk abin da Allah ya umarni da shi, wajibi ne ko mustahabbi, ya shiga ciki. Duk abin da Allah ya hani game da shi, haramun ne ko makaruhi, ya shiga ciki. To sai Annabi ya ce ma Mu'azu ittaqillaha haythu ma kunta. To ita kalmar nan ta taqwa, cikin fassarorin biyu wanne za mu bata a nan?
Za mu ɗauki cewa ittaqillah haythu ma kunta yana nuhin yayi aiki da umarnin Allah wanda yake wajibi da wanda yake mustahabbi, ya nisanci haramu, wanda ya nisanci hanin Allah wanda ya kai matsayin haramu ko ya kai matsayin makaruhi. Wannan ake nuhi da wannan hadisin, ko waccan fassara ake nuhi ta takawa, wadda shine ka ji tsoron azabar Allah? To sai Ibn Taymiya ya ce tunda kalmar takawa tana iya ɗaukar waɗannan ma'anonin guda biyu, a nan da annabi ya kawo ta ja'a mufassaran, sai ya kawo ta da tafsirinta, tafsirin da zai nuna cewa ba ana nuhin takawa a nan jin tsoron azabar Allah kaɗai ba. Abinda ake nuhi aikata umarni wanda yake wajibi ne ko mustahabbi, nisantar hani haramun ko na makaruhi. Da haka bayan wannan jumla sai ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Jumlar wa khuluqin hasan ita ta nuna muna cewa ittaqillaha din can da ta gabata ana nuhin umarni ne wanda ya shafi dukkan umarnin da Allah ya yi na mustahabbi ko kuma na wajibi, ya kumshi hani kuma na haramu ko na makaruhi. Da haka hadithin Mu'ad zaka fassara taqwa a ciki da ma'anar umarni wanda ya kumshi wajibi ko mustahabbi, hani wanda ya kumshi haramu ko kuma makaruhi, ba jin tsoron azabar Allah kaɗai ba. Duk wannan bayanin da na yi, wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta ba kuma Allah ya ba da ranar saurari. Yau ya ce wa kadhalika fi hadisi Abi Huraira, haka tafsirin kalmar taqwa ya zo a cikin hadisin Abu Huraira alladhi rawahu Tirmidhi, wanda Tirmidhi ya rawaito shi, wa sahahahu, Tirmidhi ma inganta shi. Qila, aka ce ya Rasulullah, aka ce ya manzo Allah, ma aktharu ma yudkhilu an-nas al-janna? Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, me abin da ya shigar da mutane aljanna? Sai ya ce taqwallahi, jin tsoron Allah na ɗaya kenan, wa husnul khuluq, da kyaukyawar ɗabi'a. To meye ma'anar taqwa ana? Taqwallah, duk umarnin da Allah ya ma na wajibi ko mustahabbi ka aikata gwargwadon iyawarka. Duk hanin da Allah ya hana, haram ko makaruhi, ka hannu, wannan haƙƙin Allah kenan. Wa hasanul khuluq, kyaukyawar ɗabi'a, wannan kuma haƙƙun nasu kenan. An fahimci wannan kenan? Kaga wannan hadisin daidai yake da hadisin Mu'adh da ya gabata. Waƙila ma aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara? An tambaye Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce menene yake kai mutane huta? Kala, ya ce al-ajwafani. Al-ajwafani, me al-ajwafani? Al-famu wal farju. Asulin aljawfu shine abin da yake da zuryi a ciki. Kaga ai bakinka akwai rami, haka al'aurar mutum, musamman ɓangaren mata. To shi yasa ake kiransu da me? Al'ajwafani. Galibi in kaga mutum ya je huta, ɗayan biyu ɗin nan suka kai shi, ko dai bakin shi ko kuma al'aurar shi. Baki kuma ba wai ana nuhin magana kaɗai ba fa, har da abin da ake kai a zuba ciki. Kenan in kuka natsu da kyau, wannan hadisin daidai yake da abin da Annabi ya gayi cewa fitinar wannan al'umma abu ne guda biyu, almalu wan nisa'u. Duk wanda ka gwada shi a biyu ɗin nan kaga ya tsira, ka cire mai hulla ka aji. Kai ta zura mai kuɗi, kai ta gwada shi da kuɗi, kaga bai yaudare ka ba, an ba shi amana bai ci ba, an ba shi bashi ya maido, an saka kuɗin al'umma a hannun shi ya sarrafa, ya raba su, ya sarrafa su da adalci, bai yi zalunci ba, to wannan ya tsira a jaraba ta farko kenan. Na biyu, haɗa shi da nisa'u. Kun san nisa'u? Humun nisa, hunnan nisa'u. In dai ka ce mace, to kawai mace, kar ka huce nan inda mace. Ku duba Allah da wata hikima, asulin ma inda aka cira aka yi mace karkatacce ne, shine haƙarƙari a waza karkatacce ne, kuma abu ne mai rauni. Kuma mace ba ta yi maka sai ta zan mai rauni. In ta zo ta nuna damtse, to za ka make ta ka huce. Amma da ta zo ta nuna shagwabal, ta hada da kisisina da idigami da ikilabi irin na mata, to shi kenan ta gama da kai. Shi yasa ni na mamakin matan nan masu cewa wallahi mazan suna da taurin hannu. Sai in rasa su mazan ne adda wani irin maza ne, ko ku matan ne wani iri. Mace ta kasa amso kuɗi a hannunka, la haula wala quwwata illa billah. Mace ba ce sai ka rasa ita ce ba ta da formation din na mata, shi yasa ta kasa karɓo kuɗi a hannunka, Ko kai ne kangararren da shaidan ma na fama da kai? Shi ne abin mamaki.
Wallahi wani namiji tondi na. Wallahi wani namiji tondi na ba mace ba.
Shi ne abin mamaki. Tun da yanzu kaga ya ishi mace, kun san mace wani lokaci yadda ka san 'yan fina-finan Hausa take, ta ga damar ta kirkiro ma kuka yanzu yanzu. Ba ni kaza. Ya ce babu. Yanzu ba za ka bani ba. Zan bai kawai sai ta haushi da ku. Na rabu da uwaye na saboda kai, na zo na tsufa gidanka, wayo kaza kaza kaza. Dan abu ka sai ka ce kai sanyi. Ce ya haƙuri, ya haƙuri. Salon da yawa ne ma. Shi yasa ni in na ga wanda mace ta ce mai taurin hannu ne, to na shafa mai lahiya. Saboda me? Tsaurin yayi yawa. Ku duba Annabi cewa ya alaihi salatu wasallam ya ce bai ga mai raunin hankali ba kamar mace. Mai raunin hankalin da ke iya gallabar namijin da ana ji da shi wajen kaihin hankali da rishin wasa, ce mace ce ke iya gallabar shi. Haka Allah ya yi su. Mai raunin da baka iya yaƙi da shi shine mace. An fahimci wannan? Yawa, shi yasa kar ka rudu ka ce kai ka hai ƙarhin mata, wallahi a hankali. Kaji dai wannan Al'azizu ya ce inna kaida kunna, shi ya san mi ya gani, shi yasa yake haka. To mutane da yawa a nan suke faɗuwa, ko dai wajen dukiya, abin da yake so ya ci, ya sha, ya saka, ko kuma ɓangaren zina. Kaga mutum yana ta zina da sauransu. Ai shi yasa kuka ga Allah ya keɓance waɗansu bayin shi da wata falala da cewa duk mutumin da mace ta neme shi ya yi zina da ita ya ƙiya, to a lahira ba za a bar shi ya sha rana ba. Saboda abun a nan ya sha ranar ai. Ko ba haka ba? Ka dubi Annabi ce yayi imra'a zat mansib wa jamal, mace mai daraja, yar manya, mai kyau, son kowa, kin wanda ya rasa, tana da kuɗi, ta ja ka daga kai sai ta ruhe ko ina. A ɗabi'ance galibi namiji ke neman mace, ita kuma sai ta nemo ka, ka ce mata inni akhafu Allah rabbal alamin, ni Allah nake jin tsoron, bai aikata wannan abin da kike so. To Annabi ya ce gobe kiyama sai a kira ka, sa ka inuwa al'arshi, ba za a bari ka kuna ba. An fahimci wannan? To shi yasa Annabi ya ce waɗannan ababe biyu da yawa da ke zuwa huta suke kai su. Kenan kowa ya saita son kuɗin shi, kuma kowa ya saita son matan shi. Duk wanda ya ce maka bai son kuɗi, ko ustazu ne, ƙarya yake. Haka Allah ya halicci ɗan adam. Wannan shi ma mun yi bayani cewa ɗan adam har ya tsufa yana son kuɗi. Haka duk wanda ya ce maka bai son mace, ko ustazu ne, ce ƙarya yake. Ba ya zo a hadisi ba, hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu me wan nisa. Kenan zancen cewa baka son mace, malam, bai ma taso ba, bai taso ba. Amma mutane sun yi juna wayo, wani yana son kuɗin har ya nuna kamar shi mahaukaci ne, har ya ci haram, ya ci halal. Wani ma haram ɗin ma tsoron shi take, saboda a wajen shi alhalalu ma halla fil yad, abin da duk ya faɗo hannu to halal ne. An fahimci wannan?
Wajen shi a gwada mai shi ne yake haram.
Ya ce haram, kaji wai malami, wani ce wai a gwada mai haram ɗin ina take, a gwada mai ita a ga mi zai waru. To haka ɓangaren mata, kada ya zamanto son matan ka yasa har ka huce iyaka. Yanzu ka samu mutum, yanzu akwai wanda kawai aure yake yana saki. Wani wanda yadda yake canza riga haka yake canza mata. Ya auri wannan bana, in ka dawo shekara kuwa na ina wancan, ka ce kai tsohon batu kake, bayan ta ma biyu na yi. Wannan bala'i ne, bala'i ne wannan. Ko har ta kai inda mutum yana zina, wannan dai dukkan shi bala'i ne. To sai mu kwana, ku bari mu shigar da wannan hadisin guda, sai mu tashi akan gaba. Yace wa fi sahihi, mala amarya ta riƙe ka baka zo da sai ya kamata mu hana ka darasi. Wa fi sahihi, ya zo a hadisi ingantacce, ana Abdullahi bin Amr, daga Abdullahi bin Amr annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa akmalul mu'minina imanan, wanda hi kowa kamalar imani cikin masu imani, ahsanuhum khuluqan, wanda hi su kyawawan ɗabi'a. Sai ya ce fa ja'ala kamalal imani, sai Annabi ya sanya kamalar imani tana cikin fi kamali husnil khuluq, a cikin kamalar kyakkyawan ɗabi'a. Wa ma'lumun, kuma abu ne sananne, annal imana kullahu, cewa shi imani ai gaba ɗayan shi shine taqwallahi, tsoron Allah kenan. Sai mu kwana 'yan mintuna da muka dora, ai muna haƙuri. Fikum baraka. Ba tambaya, ba tambaya.